Babban ci gaba ya sami al'ummar Nijar ta yadda su ma suka sami damar ƙirƙirar injin tace man fetur ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran masauraran mu na yau da kullum. Hakika babban ci gaba ne wannan ga al'ummar ƙasar Nijar ta yadda aka samu nasarar haɗa babban katafaren injin tatar ɗanyen man fetur ɗin a ƙasar, wanda hakan ya yi matuƙar kawo wa ƙasar koma baya a da lokacin da babu shi. Wanda a daidai wannan lokaci ta gwamnatin mulkin soja da take ta ƙoƙari wajen ganin cewa ta gyara ƙasar ta kowane ɓangare ta samar da wannan ci gaba. Wanda hakan ya yi wa matuƙar al'umma daɗi ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda ya kasance abu ne na ci gaba, kuma duk mai son ci gaba dole ne ya so irin waɗannan ayyuka da za a riƙa gudanarwa na ci gaba wa ƙasa. Domin haka ne ya sa al'ummar ƙasar Nijar ɗin suka fito kwansu da kwarkwatar su suke nuna murna a dangane da wannan katafaren nasara da aka samu, duba da yanayin yadda aka daɗe ana shuɗar da manyan gwamnatoci wanda ba tare da an samu wannan dama ba. Bi ma'ana dai idan an samu man sai dai a fitar da shi wata ƙasa ta tace, idan ta tace, idan ko kuma ta siye shi a ɗanyensa, ko kuma dai idan ta tace su ma ƙasar Nijar ɗin dole sai dai su sake siya idan suna buƙatar siya, sai dai a sayo shi daban-daban. Wanda hakan ci baya ne a dangane da ƙasar Nijar ɗin wacce ta kasance mai albarkar ƙasar mai, mai albarkar mai man fetur a cikin ƙasa. Lalle babu shakka yana da kyau a ce ita ma ta tanadi inji irin wanda yake tace ɗanyen baƙin man. Wannan abu wannan shine wanda ya dace a dangane da ƙasar ta Nijar, wanda kuma yanzu haka ta aikata hakan duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa injin tatar man fetur ɗin yana da matuƙar muhimmanci ga dukkanin wata ƙasa mai albarkatun ƙasa. Bi ma'ana dai dukkanin wata ƙasa mai albarkar a shi kansa man fetur ɗin, lalle babu shakka yana da kyau a ce ta tanaji wannan a babbar garaɓasa ta injin tatar ɗanyen man, wanda ita kanta Najeriya ita ma tana sahun farko cikin waɗanda suke da man fetur a ƙasashen yammacin Afirka, wanda ita ma kuma tana da wannan masarrafa ta tatar ɗanyen baƙin man wanda a da kuma ba ta da shi. Za mu iya cewa ci gaba ta fanni da fanni yana ta shafar Afirka, wanda kuma a daidai wannan lokaci ya zo ƙasar Nijar. To masu mu na yau da kullum, shin kuna da abun faɗi a dangane da nasarar da ƙasar Nijar ɗin take taka akan wannan al'amura na yau da kullum, ko kuma dai babu? Muna jin ra'ayoyinku da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV.